KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
A yau Litinin 8 ga watan Ramadan, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Mayu na shekara ta 2024, inda amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, ta sake tara akalla mata da ba su tallafin kuɗi da abinci. Ramadan Lecture dai ta ƙunshi tafsirin Alkur'ani mai girma da faɗakarwa akan zamantakewa da koyar da tarbiyya ga 'ya'yanmu mata da maza. Kwamishinan ma'aikatar mata, Hajiya Halima Hassan Kamba, ta yi jawabi kamar haka.
Jihar Kebbi, mai masaukin baƙi wadda ta haɗa wannan taron domin ta yi sadaka fi sabilillahi ga matan jihar Kebbi. Ina kuma amfani da wannan dama in yi maraba da zuwan wayannan malamai da kuma namu da suka tarar, wayanda suka yi tattakiya daga nesa, daga Bauchi da Kano, domin su zo su karanta, domin su zo su faɗakar da mu, su tunatar da mu ayar Allah. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma muna musu maraba. Haka zalika ina ma sauran jama'a da suka taru a nan marhaban. Ya Allah, yadda ka haɗa mu cikin wannan hall a kan lamari na alheri, Ubangiji Allah ya sada mu aljannar Firdaus. Haka nan gobe gobe kiyama tare. Mai girma matan mai girma gwamna, matan jihar Kebbi a koda yaushe suna godiya ga irin famar da kuke ta yi yau da kullum na yau da kullum domin faɗakar da su, taimaka musu, jawo su kusa, kusantar su da kuma tallafa musu ta hanyoyi daban-daban domin inganta rayuwarsu da inganta rayuwar iyalansu. Muna godiya, Allah ya saka miki da mafificin alheri, ya ba mu lafiya da zama lafiya, kuma ya ba mu dukkanin alheri da a cikin wannan wata. Dukkanin sharri da a ciki, ya Allah shi kare ki, shi kare dukkanin mabiyanki, shi kare dukkanin al'umma da baki ɗaya. Mun gode. Allah ya saka.
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Malaman sun ba da shawarwari akan muhimmancin haɗin kai da juna, kuma an yi wa gwamnati addu'o'i da samun ci gaban jihar Kebbi baki ɗaya. Malaman da suka yi lecture sun haɗa da Malama Juwairiya Binta Usman, Malam Sheikh Aminu Hassan, Malama Zainab Sheikh Jafar, Malama Hauwa Abubakar da dai sauransu. Ga kaɗan daga cikin jawabin Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu kamar haka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu girma, manya-manyan malamanmu da suka zo wannan wurin domin su yi muna faɗakarwa kuma su yi muna addu'a ga wannan mulki da Allah ya bamu, Malam Aminu da Malama Zainab Jafar da Malama Zuwairiya da Malama Nasare, matan kwamishinoni, matar speaker, honorable commissioner ta mata, permanent secretary, Matan 'yan majalisu, matan kantomomi, 'yan ƙungiya, elders ɗina na Nanas, 'yan Nanas, 'yan media, 'yan uwana dai maza da mata, ina yi muna sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya mai kowa mai komi da ya nuna min wannan rana da ni roƙe shi, Allah ka gwada min ranar da na zo na shirya wannan Ramadan lecture. Last year war haka na yi wannan addu'a, kuma bi iznillahi ta'ala gashi Allah ya amsa. To alhamdulillah, ina yi ma Allah godiya da ya nuna muna wannan Ramadan lecture ta farko da muka yi ga wannan mulki namu da Allah ya bamu na mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Kullum ina ƙara jinjina da godiya ga mai gidana da ya bamu dama kuma ya kama muna domin mu fito mu taimaka al'ummar jihar Kebbi. Allah Ubangiji ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa, ya ƙara bashi iko, mu ko ya ƙara ba mu jajircewa mu ga cewa al'ummar jihar Kebbi mun samu ci gaba da ƙasarmu gabaki ɗaya. Mata, alhamdulillahi, an yi faɗakarwa kala-kala, kuma ina ƙara kira gare mu don Allah mu mutunta mazajenmu, mu yi musu biyayya, mu ba su girman da Allah ya ba su. Domin duk mu dukanmu da ke wurin ga muna ƙarƙashin mazajenmu. Kuma muna son mu ma mu haihi namu 'ya'ya, mu tarbiyyantar da su domin su ma su je nasu gidaje su haihi nasu 'ya'ya su ba su tarbiyya. Annabi ya ce, ku yi aure ku haifafa in yi alfahari da ku. To bai ce ya yi alfahari da 'ya'yan banza ba, sai dai 'ya'ya na gari. Tarbiyya takan hito, takan yi girma ga uwaye mata. So don Allah ina ƙara kira gare mu, mu cire duk wani abu da ke zukatanmu, mu haɗa kanmu, mu yi biyayya ga mazanmu, mu jawo 'ya'yanmu ga jiki domin mu kula da tarbiyyarsu. Mu yi tsaye mu ba su ilimi na Allah da na boko domin ganin cewa mun samu ci gaba ga jihanmu da ƙasarmu da gabaki ɗaya. Ina ƙara jinjina gare ku mata da ni gayyace ku, kuka zo, kuka zauna, kuka ba mu haɗin kai da goyon baya, kuka saurari wannan wa'azi da aka yi. Ina roƙon Ubangiji Ta'ala ya sa muna da rabon ganin wata shekara da za mu koma halarta wannan wuri domin mu ga cewa mun ƙara faɗakar da junanmu domin ganin cewa mun samu ci gaba. Ina ƙara kira gare ku, wannan wata wata ne mai alfarma, wata ne mai albarka, wata ne mai daraja. Don Allah ku ci gaba da yi ma wannan gwamnati addu'a na ganin cewa an ƙara samun ci gaba. Alhamdulillahi, iya ƙoƙari His Excellency Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu yana nan tsaye, ya jajirce ya ga cewa al'ummar jihar Kebbi sun samu matsayi nasu na kansu. Kuma ku kanku kun gani. To muna ƙara neman addu'a ku a ko da wane lokaci cikin wannan wata mai albarka, ku dage ku ƙara yi mishi addu'a. Ubangiji Allah, dukkan burin da ke cikin zuciyar shi na alhairi, Allah ka ba shi ikon yi ne. Kuma wanda ba alhairi ba, Allah ka mai san mishi shi ya koma alhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa shi da mashawarta na gari. Dukkan wanda ba alheri ba, Allah ka nisanta shi da shi. Da ni da abokiyar zamana muna iyakar ƙoƙarinmu, muna faficika mu ga cewa mun samu ci gaba a cikin jihar Kebbi. To ‘yan uwana mata, ina kira gare mu ku ƙara haɗa hankulanmu, ku ƙara ba mu shawarwari, mu ga cewa mun haɗa kanmu, mun samu ci gaba ga baki ɗaya. Babu abin da mai girma gwamna ka so ya ga cewa gidan shi ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. To mata, mun jawo ku kuma mun te mun biɗo ku, mun muku alƙawulla na cewa insha Allahu idan wannan gwamnati ta kafu za mu yi tsaye mu kyautata muku, mu yi muku abin da ya kamata. To ku kuma abin da za ku yi, ku ga cewa ba ku tarwatsa muna gida ba, Yi ƙoƙari kun haɗa muna hankalin gidanmu domin mu ga cewa mun samu ci gaba ga jiharmu. Mai girma gwamna yana son zaman lafiya, yana son kwanciyar hankali. A koda wane lokaci cikin magana ta yakan ce min na ban son tashin hankali. So don Allah mata, ina kira gare ku, dukkan abin da kun kai ga mun yi wanda ba daidai ba, kuna da hurumin da za ku zo ku ba mu shawara, kuma wallahi ƙofa a buɗe take da mu tsaya mu saurare ku domin mu ga cewa an yi zamantakewa zama na amana. Ita rayuwa ba abin da take so irin gaskiya da amana. Duk wanda ya taru wurin ga ya ji an yi magana akan hasada, gaskiya, amana da kyautatawa. To don Allah mu hake gaskiya kuma mu riƙe gaskiya ga zukatanmu, kuma ku kasance masu ba mu shawara ta gari, ba masu ba mu shawara wadda ba ta gari ba. Ina ƙara jinjina da godiya gare ku, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Malamanmu da suka zo suka yo tattaki, suka baro wa gari wa gari, suka baro iyalinsu, suka zo domin su faɗakar da mu, muna musu fata ta alkhairi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yadda suka zo nan, Ubangiji Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Malam, maganar da kai na cewa don Allah inda hali ya aka ƙare aka yi sallah a sake tara mata a ji abin da an ka koya musu ya shiga kunnensu ko ƙaƙa. Insha Allahu ina mai baka tabbaci wannan al'amari za a yi shi in Allah ya yarda. A nan zan dasa ayata, ina ƙara jinjina da godiya da karamci da kullum kuka yi muna. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ma mai girma gwamna lafiya da abin da lafiya ta ƙunsa. Allah ya ƙara ma ƙasarmu da jihanmu baki ɗaya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya sa muna cikin bayi ne da zai yanta cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Allah ka yafe muna kurakuranmu, ka ji ƙan magabatanmu da uwayenmu da 'ya'yanmu da kakanninmu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Daga nan jagaban Sarkin Gabas na Gwandu ta ba da kyautar kuɗi da abinci ga mata guda 50 albarkacin watan azumin Ramadan. Allah ya kyauta ya kuma saka mu amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi da alkhairi tare da mai gidanta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Amin.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Har wa yau amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. ta shirya ma mata cin abinci don buɗe baki saboda samun falalar wannan azumi na Ramadan. Matan da suka halarci wannan cin abincin sun yi godiya da sa albarka ga amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma wannan gwamnatin ta Ƙauran Gwandu Abdullahi Gwandu.
Mun riƙa shan ruwa sosai. Mun gane wannan? In kin yi aski ba sai ki je ki nema abubuwa da ba shi ne ba na chemical da san me ake da shi ba, ya zo an jima yana penetrating din hormones ɗin ke zama damuwa. Tumatir, lemun tsami, muna ganewa? Tumatir, lemun tsami, kaltufa, wannan a natural kaltufa, ba purified one ɗin ba, organic ɗin shi na, what do you call it, mother, outer mother, but Brax na kamfanin Brax is the most common one around here. Shine wannan na Brax ɗin. Sai ki sa auduga a ciki, ki cleansing all parts of your body, ki goggoge da shi wurin da kike aski. Yaran mu kanana, in kina haila, haila mu sani cewa idan ya zauna a pad, akwai chemical a pad. Idan kika bar shi ya dage daɗe a jikinki, yana komawa cuta yana manifest. Shi yasa yanzu infection sun yawa. Muna ganewa? Abubuwan da suke kawo infection su kar mu ɗauka kawai don bayan gida ne kawai alone. Akwai me sugar yana kawo shi, sanyin AC yana penetrating, sanyin fanka yana penetrating, ruwan sanyi da kika sani nan, wannan ruwan sanyi da kika sani na fridge yana penetrating. Suna nan daban-daban. So idan kika sa pad din, ki sa man zaitun a kai ko ki sa man ɗanyen kwakwa a kai kafin ki sa a jikinki, saboda duk lokacin da jini ya sauka a kai, idan ya accumulating, zai kashe cutar, ba zai sake koma miki ba, because there are many reasons da zai sa ba za ki iya cire pad akan lokaci ba. Abu na biyu, muna da iyayenmu ko kuma ƴan uwanmu da Allah bai hore musu kuɗin pad ba. Me za su yi? Akwai tsumma da ake yi. Tsumman a samu toka, toka da muka sani na murhu, ba tokan gawayi ba, toka na itace, gwangwami shida, a zuba shi a bucket. In aka zuba shi a bucket, ya kai kaman awa 4, daga 4 o'clock na yamma misali mu ce zuwa 8 na dare, za a zuba mishi ruwa, sai a bar shi ya kwanta yi 4 hours, sai a tsiyaye ruwan, a kwashe underwear ɗinki, pants ɗinki duka da kika san duk abin da kike so ki riƙa wanke da zai kashe cuta, ki zuba shi a ciki.
الله العلي العظيم أو عيب أو بغي أو مكر أو شر أو حسد أو خطيئة أو قدر أو قتل صباحا أو مساء من الإنس والجن، صغيرا أو كبيرا، قريبا أو بعيدا، حرا أو عبدا، فقطع يا رب رؤوسهم وقد البركة مدكم الله ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah shi kai kowa gidan shi lafiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.